Shi kuma Yazidun kansa, kamar yadda duk malamai suka rawaito shi ma a cikin littattafai, kuma sananne ne, shi sa a cikin Shi'a ne dama gaba ɗaya sun haɗu sun yi ittifaƙi shi a baki ɗayansu akan la'anar Yazid bin Muawiya. Babu wani daga cikin malaman Shi'a wanda baya la'antar Yazid bin Muawiya. Me yasa? Saboda abubuwan da ya zo da shi wanda gaba ɗaya ya saba da haƙiƙanin doron musulunci baki ɗayansa. Kuma babansa Muawiya shi ya ɗora shi akan wannan al'amuran khilafanci don bai cancanta ba. To a cikin Ahlus sunna ma akwai waɗansu daga cikin Ahlus sunna waɗanda su ma suna la'antar Yazid bin Muawiya, kamar Balaziri shi kansa yana daga cikin wanda suke la'antar Yazid bin Muawiya. Kana so ka duba za ka ga irin la'ananta da shi kansa Balaziri yake yi wa Yazid bin Muawiya da irin maganganu da suke zuwa akan Yazid bin Muawiya. Duba littafin Balaziri, Ansabul Ashraf, mujallaji na 5, za ka ga irin maganganun da shi kansa Balaziri, har Balaziri yana cewa lallai wato ba a taɓa samun wani wanda za a kiransa wai halifa na musulmai amma yana shan giya a fili ba tare ba ma ɓoye ba, a fili yake shan giya da Yazid bin Muawiya. Yace ba a taɓa samu ba, shine na farkon wanda kiran kansa khalifan musulmi sannan yana shan giya a fili, shine Yazid bin Muawiya. Sahabbai waɗansu da dama dama abin da suke kiransa kenan, suna kiransa fasiki. Yazid bin Muawiya fasikancinsa baya yin sa a ɓoye, saboda shi mutum ne wanda an masa shaida da cewa yakan tara mata a yi rawa, a cashe, a sha giya, a yi waƙoƙi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya dinga yi Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya ɗaya daga cikin abubuwan da yake so a rayuwarsa shine ya ɗauko kare da zakara ya dinga haɗa su faɗa, ya koma gefe yana kallo, yana dariya, yana buga ƙafa. Ya ɗaya cikin abubuwan da kowa ya masa shaida a kansa. Yazid ibn Muawiya yana daga cikin ɗabi'unsa a kowane lokaci yana da wani biri wanda yake tare da shi, yana kiran birin nasa har suna ya sa masa, yana kiransa Abaqais. Duk inda za shi da wannan birin sai ya ba wa birin giya ya sha, ya sha, ya sha. Idan birin ya bugu yana tambele shi birin, shi Yazid bin Muawiya sai ya zauna akan kujera yana kallon birin yana dariya. Wannan ne Yazid bin Muawiya ga wanda bai san shi ba. To duk mutumin da aka ce ɗabi'unsa kenan, to saboda Allah idan ya zama yana gaba da bayin Allah irin su Imam Hussein, ai ba abun mamaki ba. Wannan ba abun mamaki ba. Yazid bin Muawiya nan da kuke ji, wato hatta idan ka bibiyi yanda ya bar duniya, malaman Ahlus sunna ma sun ruwaito cewa Yazid bin Muawiya na farko dai dududu a duniya shekarunsa ba su bi 36 ba, wasu suka ce 37 ya mutu. To me ya kashe shi? Yana saurayi, me ya kashe shi haka? Duk mulkin da babansa ya dora shi Muawiya, mulkin da babansa Muawiya ya dora shi, wannan mulkin kwata-kwata bai fi shekara 3 da 'yan watanni ba a kai ya mutu. To mafi yawan malamai abin da suka ce ya sha giya ne, ya yi tatur, ya yi hangover, giya ta masa yawa, sai ta sababa masa Shikenan ya zarce. Wasu kuma suka ce akan doki yake tafiya yana sukuwa, kuma a buge ɗin a cikin giya, sai ya faɗo daga kan doki ɗin, shine sababbin mutuwarsa. To alayi hal, akwai abin da Allah subhanahu wata'ala yakan yi ga waɗansu jama'a waɗanda mafi yawa akwai, ina jin ma ruwaya ce take yin ishara da cewa idan wani mutum ya zama shahararre wajen fitina, ya zama ya fara shahara, ya fara shahara, amma shaharar nan wajen wani abu na baɗala da kawo fitina a cikin al'umma, kuma shekarunsa ba su har ya kai shekarunsa ba su kai 40 ba, to da wuya ka ga yayi rai, sai Allah farat sai ya ɗauki ransa. Kuma ku gada ku gani, ku dubi mutane daban-daban waɗanda masu ƙananan shekaru suka taso, suka yi suna, suka fara zama suna yaɗa baƙala a tsakanin al'umma. Ku duba ku ta wuya su kai wani lokaci sai ga wani abu ya bujiro, ko sai accident, ko wani abu da ya bujiro, ko rashin lafiya, ko kuma haka kurin sai Allah ya ɗaura su. To abinda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa Yazid bin Muawiya kenan, ya ɗauran su kafin ya kai wani guri. To wannan shine Yazid bin Muawiya. Sannan akwai wasu abubuwa waɗanda za ka iya tabbatar wa kanka da cewa shi Yazid bin Muawiya nan fa akwai abubuwa guda uku manya a cikin shekara uku nan da ya aiwatar, waɗanda waɗannan abubuwa guda uku manya da aiwatar a waɗannan shekarun sun zama mafi girman fasadi da Yazid bin Muawiya ya a rayuwarsa. Na farko dai, shekara ta 61 a cikin hijira, ya zo ya kashe ainihin ya shahadantar da Imam Hussein da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Karbala. Shi Yazidun nan shi ya wannan. Shekara ta 63 a hijira, ya zo ya turo runduna daga Damascus, inda fadarsa take, inda babansa ya yi fadarsa, kuma shi ma ya zama a can ne fadarsa. Ya turo runduna ta mayaka, suka zo suka yi kwana 3 suna farmaki, suka kai farmaki a Madina, saboda mutanen Madina sun yi masa tawaye, sun ƙi masa biyayya. Ya turo aka karkashe mutane Madinatul Munawwara, Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a shekara ta 63 bayan hijira, shekara 2 bayan kashe Imam Hussein da ya sa aka yi. Kwana 3 ana cin mutuncin sahabban annabi a cikin wannan gari na Madinatul Munawwara, Yazid ya sa aka yi. An ce Yazidu sai da ya sa aka kashe sahabbai na Rasulullah wajen su 80, ya sa aka kashe su saboda sun ƙi masa biyayya. Ya kuma akwai hafizan Alƙur'ani waɗanda suka haddace Ƙur'ani wajen mutum 700, duk sai da ya sa aka halaka su, aka kashe su. Wannan shi ne Yazid bin Muawiya ga wanda bai san shi ba. Abu na huɗu da ya yi shi ne a shekara ta abu na uku da ya yi mafi girman fasadi, ya yi fasadai da yawa, amma ina kawo mana guda uku mafi girma a fasadin da ya yi. Shi ne Yazidun nan bin Muawiya shi ne ya sa a shekara ta 64 bayan hijira ya kuma tura runduna ta tafi zuwa Maka, saboda a lokacin Abdullahi bin Zubair shi ma bai masa bai'a ba, bai yarda da shi ba. Kuma Abdullahi bin Zubair yana can a ina? A Maka. Wasu sun ce Abdullahi bin Umar ne. Ala ayi hal, Abdullahi bin Zubair, da dama littattafai suka rubuta cewa a lokacin Abdullahi bin Zubair shine a Maka, Kuma lokacin da yake Maka nan, mutanen Makka sun yi masa bai'a, shi Abdullahi bin Zubair, sun ƙi wa Yazid bin Muawiya. Akan wannan sai Yazid bin Muawiya ya aika da runduna zuwa Makka, aka je can ma aka kai farmaki a Makka, aka dinga jefa ainihin abubuwa daga nesa waɗanda suka sa musu wuta a sama, aka dinga harbawa cikin Makka, wanda dalilin wannan ne har suka harba akan Ka'aba, suka ƙona wani ɓangare na Ka'aba a wannan lokacin. Wannan shine fa Yazid bin Muawiya. To mutumin da ya zama haka, fasadi kan fasadi, don ya zo ya kawo farmaki wa 'yan gidan manzo, ya yi shahadantar da Imam Hussein, za ku yi mamaki.